Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Ashifa a wannan rana mai albarka ta Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana sallar da muka yi, Allah ya sa an yi mun yi asa, Allah ya karɓa mana kusakuranmu, Allah ya yafe mana. Kullum ba za mu gushe ba muna maimaitawa wannan littafi na Ashifa. Maksadinsa, kamar yadda mai littafin ya sa masa suna, ya ce Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Wajibi ne akan musulmi ya san haƙoƙin manzon Allah, me manzon Allah yake yi yayi koyi da shi, me manzon Allah baya yi ya bar wannan abin, me manzon Allah yake so ya so, me manzon Allah baya so shi ma kar ya so wannan abin. Wanda zai zama da cewa kana son manzon Allah bi qalbin wa qalabin, da dukkan zuciyanka da dukkan gabanka, ya zama kana son annabi kuma kana bin annabi. Muna magana akan cewan daga cikin ɗabi'u guda biyu wanda suke jawo mumini ya zamanto rago, wanda manzo Allah ya kasance a cikin irin ɗabi'arsa da halayyansa karanta waɗannan abubuwan. Waɗannan ɗabi'u guda biyu su ne bacci da yawan cin abinci. To ana so mumini ya karanta su ƙwarai da gaske. Mumini ya karanta bacci, mumini ya karanta cin abinci, domin manzo Allah ya kasance yana karanta bacci, annabi yana karanta cin abinci. A wancan satin mun tsaya akan maganan Sayyidina Suhunun radiyallahu anhu, wanda yake cewa la yasluhu al-ilmu liman ya'kulu hatta yashba'a. Ilimi bai dace ga wanda kullun zai yi ta cin abinci ba, kai ta cin abinci hatta yashba'a, har sai ka ji cikin ka ya koshi. Mun karanta a wancan satin cewa manzo Allah yakan raba cikinsa gida nawa? Gida uku: ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi. To kai ma haka ake so, ba ka wanke 10 ka tsoma 5 ba. Shi manzo Allah kan ma mun faɗa, in ya wanke 10 nawa yake tsomawa? Uku. Haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yawan cin abinci yakan sa mutum ya zamanto mai kasala, yakan sa mutum ya zamanto mai rauni, yakan sa kwakwalwar mutum ta toshe, ba ta istihdarin abubuwa yanda ya kamata. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta cin abinci, annabi yana karanta bacci. To wa fil hadisi, mala ya ce ya zo cikin hadisi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ana, amma kun gani annabi sallallahu alaihi wasallam, fala akulu muttaki'an. Annabi ya ce bana cin abinci in zauna takanas ta Kano dan zaman cin abinci. Al-ittika'u a larabci, in an ce al-ittika'u, yana nufin cewan almailu ala shaqi immal aymani wa immal aisari, shine al-ittika'u. Mutum ka kwanta a gefen damanka haka ka dan jingina da wani abu, ko ka kwanta a gefen hagunka ka jingina da wani abu, shine al-ittika'u. Amma al-ittika'u a cikin hadisin nan ba yana nufin jingina a hagun dama ko a hannun dama ko a hannun hagu ba, yana nufin mutum ya zauna khissisan dan cin abinci. To manzo Allah baya yin wannan, ya ce fala akulu muttaqian. Sai mala ya ce wal ittika'u, shi an ce ittika'i, huwa tamakkunu lil akli, shine mutum ya zauna zaman dirshe dan cin abinci. Wattaqa'udu fil julusi lahu, mutum yayi zama takanas ta Kano dan ya ci abinci. Kal mutarabbi'i, kaman wanda zai zauna mutarabbi'i, ka nade kafafuwanka ta ko ta ina gabanka su zauna, mutarabbi'i kenan. Yace to wannan annabi baya irin wannan zaman dan cin abinci wa shi bai yi ko wani zama irin wannan. Yace min tamakkunil jilsatin lati yu'tamadu fi hal jalisu ala tatahu, zai zamanto a taqa'udu shine mutum ya zamanto irin nau'in zaman da mutum yake zama wanda zai dawwama da abin da ya tare shi a ƙasa saboda ya ji daɗin zama. Wal jalisu ala hadhihi al hay'a, duk wanda yake yin irin wannan zaman, ka ji daɗin zama, sai an bararraje, an sa fulo, an sa wani abu sun maka irin wannan zaman, yastadil akla, yakan sa mutum ya ji yana buƙatan cin abinci. Sai sa zaka ga irin zaman mu yanzu a zamani ma sai ka ga har ana yin Dan dining ko a sa table, a sa chairs, kujeru, su zauna su kewaye mutum. In sun zauna sun kewaye mutum, wannan kujerun da suka zauna suka kewaye, kowa ya samu tamakuni. Annabi baya irin wannan, sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inna ma kana julusuhu lil akli julusal mustawfizi muqiyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaman da yake yi, manzo Allah yana yin julusal mustawfizi ne, zama ne irin wanda zama na mai yunkurin tashi, mutumin da yake so ya tashi yanzu yanzu, to annabi in zai ci abinci sai irin wannan zaman, kawai sai kaga an dan ci kaɗan sai a tashi. Haka manzo Allah yake. Wa yaqulu, annabi yana cewa innama ana abdu, yace ni bawa ne. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Wannan yan uwa ku ji wani karatu anan, yana gwada tawadi'un manzan Allah da kaskantar da kai irin na annabi Muhammadu. Annabi sai ya ce innama ana abdu, ni bawan Allah ne. Sai sa manzo Allah yake cewa sunaye guda biyu babu wanda ya kai su alkhairi. Yace sunan da man ubbida aw hummida, sunan da aka ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Halim, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar, Abdul Aziz, irin waɗannan sunaye masu abdu abdu ɗin, manzo Allah ya ce su ne sunayen da suka fi kowane suna alkhairi, saboda mutum ya jingina kansa wa ya nuna shi bawan Allah ne. Sai manzo Allah ya ce ko kuma sunan da hummida, aka sa Muhammadu a ciki, bayan Abdullahi sai wani suna? Sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce ka kira ɗanka Muhammadu, ko ka kira shi Ahmadu, ko ka kira shi Hamidu, ko ka kira shi Mahamudu, babu sunan da yafi wannan suna. In ma ya zamanto Abdullahi ko Muhammadu, ma'ana sunan baban annabi ko sunan annabi, shine sunan da yafi kowane suna alkhairi. Sai sa wani malami yake cewa wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u tharayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Yace daga cikin abin da ya ƙara min ɗaukaka da girma da alfahari, dukhuli ta qaulika ya ibadi, na shiga cikin faɗin ƙarƙashin faɗin Allah da Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ba ƙaramin daraja bane muƙami kankat ka shiga faɗin Allah cewa ya ibadi, ya bayina. Yace abu na biyu kuma wa an arsalta ahmada li nabiyya, Allah sai ka turo min annabi Muhammadu ya zamanto shine annabi na. Ma'ana mafi kyan suna ko sunan da za a ce abdu sai a kira sunan Allah a gaba, ko kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah yana kiran kansa abdu saboda kaskantar da kai da nuna cewa shi cikakken bawan Allah ne. Wannan yana daga cikin mizar addinin musulunci. Waɗansu annabawa kaman annabin da yake kusa da annabin mu, annabi Muhammadu, annabi Isa, kaga ai almajiransa da mabiyansa me suke ce masa? Ba su yadda shi Abdullahi bane, shi Ibnullahi suke ce mai, Almasihu ibnullah, Almasihu dan Allah. Kuma annabi Isa ba dan Allah bane. Wannan abin ta jawo a alƙiyama Allah sai ya tambayi annabi Isa, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, kai kace wa mutananka su riƙe ka kai da mahaifiyanka ku ne alloli su bar ni? Annabi Isa sai ce Allah na tuba, in na faɗa ka sani, in ma ban faɗa ba ka sani. Lokacin da kai wafati na ka ɗauke ni zuwa gare ka, kai ne ka zamanto mai kula da lamarinsu, in sun canza kar a kama ni da canzawansu. To sai sa manzon Allah in ya zo koyaushe daga cikin abin da annabi yake bayarwa simar ɗaukakansa, babu sunan da manzon Allah yake so ka kira shi irin Abdullahi, bawan Allah. Walamma qama Abdullahi yad'u, lokacin da Abdullahi ya shiga, fa ana awwalul abidina. Duka manzon Allah yana alfahari da wannan sunan. Sai dai anan intabe ku lura, akwai wasu maƙiya manzo Allah masu da'awan cewan suna yaƙan shirka. Intabe kuna ji ko? Suna cewa suna yaƙan shirka. In sun zo duk girman da ka jingina wa annabi sai ka ji sun ce annabi bai kai wannan girman ba, annabi bawan Allah ne. To me ya clashin tsakanin darajar manzon Allah da kasancewansa bawan Allah? Ai ba clashin. Haka ne, in na zo na ce maka annabi ya ga Allah, sai ka ce mun a annabi bawan Allah ne. To dama in an ga Allah akan zama Allah ne? Kaga magana bata samu mahaɗa ba. A annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa yan aljanna ne, darajarsa ta kai daraja, ta kai kololuwa, sai ka ji sun ce a kar ku daga annabi sama da darajar da Allah ya bashi. Oh, akwai wata daraja dama da take sama da annabi? Ai ba wata daraja. Martaba ɗaya ce sama da martaban manzon Allah, ita ce martaban uluhiyya, allantaka. Amma duk martabar da ba allantaka ba tana ƙasa da martaban annabi. Wannan aji da kyau.
Da'amad da athun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wahtakim. Ka bar abin da nasara suka jingina wa Annabi Isa, suka ce Annabi Isa Allah ne, Annabi Isa dan Allah ne. A'a, manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah ba dan Allah ba ne. An gane? Amma fa duk girma kuma ka jingina wa Annabi. Domin me? Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Girman Annabi ma bai iyaka. Fa yu'riba anhu natiqun bi fami. Ballantana wannan harcen naka mai sako ya zo iya cewa da girman Annabi, har ka ce wai Annabi an daga shi ya kai darajar da bai yi ba. Sai ka ji sun ce maka, a to ai gashi Annabi ne ya faɗa a hadisi ya ce la tuquruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kar ku ɗaga ni ku fifita daraja na irin yadda nasara suka ɗaga Isa ɗan Maryamu. To tambaya, yanzu muka karanta me nasara suke gaya wa Annabi Isa? Allah dan Allah. To kai ka ce Annabi Allah, ka ce Annabi dan Allah. Kaga ashe Annabi yana faɗa kar ku ce min Allah, kar ku ce min dan Allah, amma duk girma kuma ku jingina min, ku dangana min. Da haka mutane ya kamata su sani, duk wanda ya zo kar ka ji Annabi yana cewa shi Abdullahi ne, ko Allah yana kiran manzon Allah Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sai ka ji an ce wa Annabi Abdullahi, sai ka ce a Annabi ai ba kowa ba ne, bawan Allah ne. To in ka ce wa Annabi bawa da niyan kaskantawa, ka fita a musulunci. Sunan ka arni, sallar ka ba za ta amfane ka ba, zakkar ka ba za ta amfane ka ba, azumin ka ba zai amfane ka ba, hajjin ka ba zai amfane ka ba, ba abin da zai yi maka amfani. In za ka ce wa Annabi bawan Allah, ka ce masa bawan Allah ala jihati ta'azimi wa tawqir, kana girmama shi, kana kambama shi, kana daraja shi, saboda shi bautan Allah a jikin manzon Allah ado ne. An gane? Amma duk wanda ya ce Annabi bawan Allah da niyan kaskanta Annabi, to wallahi ya bar musulunci. To da haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Annabi bawan Allah ne, amma ba kaskantaccen bawan Allah ba, bawan Allah mai daraja. Don haka ku daina zuwa, saboda ƙiyayyar Annabi ta cika zuciyarsu. Duk darajar Annabi da ka kawo, sai ka ji sun ce maka Annabi ya ce shi bawan Allah ne. A to dama mun ce maka Annabi Allah ne, amma dai ƙarya kake ka fake da sunan cewa Annabi bawan Allah ne, burinka kuma ka samu haɗi ka juye darajar Annabi ya koma ƙasa. Duk girman ka baka isa ba, nan kuma za ka bar musulunci. A lura girman manzo Allah ba abun wasa ba ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce inna ma ana abdu, ni ɗin nan babban bawan Allah ne. Akulu, Annabi ya ce ina cin abinci kama ya akulu abdu, kamar yadda sauran bawa suke ci. To in ka zo wannan hadisin sai ka zo ka ce Annabi bawa ne kaman kowane bawa. Gashi kun ga ya faɗa ko? Ka faɗa haka kai itiqadi sai ka bar musulunci kuma. A nan gurin ba Annabi yana son ya gwada maka shi wai bawa ne kaskantacce kaman kowane bawa, me sai yake gwada maka? Tawadu, kaskantar da kai, rashin girman kai. Sai ya ce maka inna ma ana Abdullahi, ni bawan Allah ne, akulu kama ya akulu abdu, ina cin abinci irin yadda sauran bayan Allah suke cin abinci. Girman kai Annabi yake korewa ana. Sai sa wannan hadisin lokacin da manzo Allah ya zo, a wata riwaya suka ce wata mata ce sai ta shige, sai ta ga manzo Allah, sahabbai sun yi rawun, ana maciya, ana cin abinci. Annabi sai ya zauna irin zaman da nake gaya muku ɗin nan, zama kaman ka dan durƙusa haka kana niyan tashi baka samu taƙa'udi ba. Manzo Allah sai yana cin abinci, matan nan sai ta kalli manzo Allah, ta gan shi kawai kyakkyawa haka, a ciki ya bambanta da sauran mutane. Sai ta ce mali hadha ar-rajul ya'kulu at-ta'ama kama ya'kulu al-abid, me yasa wannan mutumin yake cin abinci irin yanda bayi suke cin abinci? Annabi sai yi dariya, sai ya ce mata inna ma ana Abdullahi, ai ni ma bawan Allah ne, a akulu kama ya'kulu al-abd, ina cin abinci irin yanda bawa yake cin abinci, saboda kaskantar da kai. Wata kuma ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fathu Makka, bayan kafirai sun gama masa abin da za su yi, Allah ya dora shi akan su, ya zo garin Makka, ya zama na zai shiga garin Makka. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, ya haura ƙumi, ga runduna sama da 10,000 na sahabbai suna bin bayansa, ƙura ta turnike hanyar Makka, kafiran Makka sun rasa yadda su sa kai. Malam ranan in manzo Allah ya ce garin Makka yana son a yi jana'izar su gaba ɗaya za a yi. Amma manzo Allah saboda tawadu yana shiga raƙuminsa, Annabi da ya yi rawani Rawaninsa sai ya sako da shi ta haka. Gezar rawaninsa yana taɓa doron raƙuminsa. Annabi ya yi haka da kansa, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yi haka da kansa, ya sunkuyar da kansa. Annabi sai yana faɗa yana cewa Allahumma innal Aisha Aisha al-akhirah, Allahumma innal Aisha Aisha al-akhirah. Rayuwar duniya ƙarya ne, wannan abin da nake gani jama'a sun biyo ni duk ba shi ba ne. Rayuwar gaskiya ita ce lahira. Annabi na ɗagowa, wata mata da ta hango annabi cikin kwarjini da jalala da haiba, jikinta sai ya kama rawa, tana makirketa, tana makirketa. Annabi sai ya ce hawwini alayki ya mar'a, ki sun ki damu, ki sauƙaƙa wa kanki, kar ki ɗaga hankalinki, inna ma ana Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa ibn imra'atin ta'kulul qadida, ni dan wata mace ce mai cin kanzo, mai cin kilishi a Makka. To zaka zo ka ga annabi, annabi ya ce shi dan wata mace ce, sai ka shi ya faɗa, ai ya ce shi dan wata mace ce. La ilaha illallah ka ta sabuce daga ranar, a ta gudu, sai ka nemi wata. Sharaɗin kuma in za ta dawo sai ka girmama mata annabi sannan ta dawo. Wallahi sai ta gudu. To akwai abubuwan da nassi yakan iya zuwa da su, amma ka lura waye mai faɗan abin, wawa kuma aka gayawa kafin kai ka faɗa. Akwai maganganun da Allah ne zai gaya wa annabi, to sunan Allah Rabbu Muhammadin, ubangijin annabi Muhammadu, shi ya isa ya gaya masa saboda annabi bawansa ne. Ka gane? Kai kuma in ka ɗauko abin da Allah ya gaya wa annabi ka gaya wa annabi, kai kuma waye? Uwar me kai? Wace tsiya ce kai? Ba koman komai ba ne, banzan bazara ne. Da haka kana gaya wa annabi ka zama kafiri. Kar ka ji misali Allah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akazna minhu bil yamin summa laqata'na minhu alwatin. Da zai ƙara mana ya faɗi wani abin da ba mu muka faɗa ba, da za mu damƙe shi mu yanke mazinaciyar wuyansa. Kai ma ka zo ka gaya wa annabi ai Allah ne ya faɗa, ka zama arni, ka zama arni. Waye kai? Sunan wannan wanda ya faɗa Rabbu Muhammadin, mahalicci ubangidan annabi Muhammadu. Kai kuma waye? Wa wajadaka dallan fahada. An gane? Wa wajadaka ailan fa agna, fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar. Wa yake wannan maganan? Ubangiji. Ko abin da annabi Muhammadu ya faɗa wa kansa dan tawadu, kul ɗinka ka ɗauko kana jiban annabi da shi. Kul ɗinka a kiyaye, akwai harce. Yanzu kawai yanda Maulana Mushe Tsaro Usman Bauchi yake faɗa ne, kawai kai ka shiga gida, kana shiga gida kawai sai ka tarar da mahaifinka da gyatumanka suna faɗa la samaha Allah wala qaddara, sai gyatuma ta ci kwalan mahaifi. Wallahi ba zan yadda ba, saboda kai mutumin banza ne, kayi kaza. Shi kuma yana ce mata, ke ce mutuniyar banza, Allah ya kiyaye, ke ce mutuniyar banza. Kawai kana fitowa bayan ka koma daga baya sai ka tarar faɗan ya ƙare, suna zaune ma suna cin abinci. Sai ka ce, baba, ashe kai mutumin banza ne. A'udhu billahi. Ya ce, to ai mama ne ta gaya maka, ba ni na faɗa ba. Ko kuma ka ce, mama, ashe ke mutuniyar banza ce, ni dan da na haife ka, baba ne na ji ya faɗa. Misali, da Allah ya kake ganin zaka wani? To ba fa irin wannan ne Allah da manzo Allah suke ba, ba irin haka ba ne. To amma Allah akwai maganar da yake faɗa wanda malaman tafsiri abu da suke cewa idan ka ji an yi wa annabi irin wannan maganar, abin da Bahaushe yake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. An gane? Annabi ake wa maganar sai kai, amma ba da annabi ake yi ba, da kai ake yi. Al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu. Ana maganan da shi, an gane, amma al'umman sa ke nufi. Yanzu misali gaban faɗin Allah, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in sharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haqiqa an maka wahayi ya rasulullahi, wa ila allazina min qablika, an yi wa annabawan da suka riga ka zuwa wahayi. La in ashrakta, annabi da zaka yi shirka, a zahirin magana kun ga da shi ake yi, da zaka yi shirka la yahbatanna amaluka, da aikinka zai rushe, wa la takunanna min al-khasirin, zaka zamanto cikin asararru. Annabi zai yi shirka? Ai shine almujahidul akbar wanda yake yakan shirka ya kore ta, tsakaninsa da shirka ba gani. Amma wannan maganar da annabi ake ko da ni ake yi, ka san a haƙƙi na ja'izi ne zan iya yi, a haƙƙinka ja'izi ne zaka iya yin shirka, ba haka ba ne? Zaka iya yi, amma annabi ba zai taɓa yiwa yin shirka ba. To kaga wannan maganar zaka ji kaman da annabi ake, amma ba da shi ake yi ba, da kai ake yi, kai al'umman annabi. To iyyakum wa iyyakum a dinga ɗauko muku ayoyi waɗanda za ku ga ko hadisai irin waɗannan, sai mutum ya dinga hararo maka na ƙasun annabi ta ciki, da kai da shi duk za ku halaka. Manzo Allah yana yin wannan ababin tawadu'u ne da yake cewa inna ma ana abdu, ni bawa ne, a akulu ina cin abinci kama ya akulul abdu, kaman yanda bawa yake ci, Wa ajlisu, ina zama, kama yajlisul abdu, kaman yanda bawa, kowane bawa yake zama, haka annabi yake zama saboda tawadu'unsa sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance in an je majalisarsa, za ku ga yanzu kaman a nan, ba gashi mana zaune tare da ku ba, amma kun gani kaɗai ne a kujera yi. Da haka duk wanda ya shigo masallacin nan, ina malam mai yin karatu, za a hango ni ne. To shi annabin yana zaune a cikin almajiransa, daga cikin tawadu'unsa baya sa wani guri don ya bambance kansa da su. In ka zo wani sa'in in baka lura ba ma sai ka ce ayyukum Muhammad, a cikin kuwa yayi annabi Muhammadu? Kamar yanzu a ce Tinubu ne, ba security sa ba komai, sai ya zo nan ya zauna. In mun gama ma muna taɗi, kuma shugaban ƙasa ne. Inda zai mai da kansa local kamar mu, wani in ya shigo sai ya ce an ce shugaban ƙasa ya zo nan, ina Tinubu? Saboda bai ga wani miza ba. Amma in ya ga an yi wasu shimfiɗu, ga wasu security, ga wani fulo an jingina, zaka ce ga Tinubu can. Ba haka ba ne? To shi manzo Allah baya haka saboda tawadu. Yace ajlisu kama yajlisu al-abdu, ina zama irin yadda kowane bawa yake zauna. Yace walaysa ma na'am, annabi gaskiya ya riƙe sallallahu alaihi wasallam. Walaysa ma'ana al-hadis fil ittikai al-maila ala shiqqi inda al-muhaqqiqin. Yace wannan hadisin da manzo Allah yake cewa amma ana fala akulu illa muttaqian ɗin nan, al-ittika'u a wajen a cikin hadisin ba yana nufin karkata ta hannun dama ko ta hannun hagu ba inda al-muhaqqiqin, in jimala ashifa. To bari mu ƙara sanan. Yace wa kadhalika nawmuhu, haka baccin annabi kana qalilan, annabi baccin sa ya kasance dan kaɗan ne. To sahabbansa ma haka aka faɗa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, da daddare baccin su dan kaɗan ne. Wa bil ashari kum yastaghfirun, daga ashar lokacin sulusul lailil akhir ya zo sai kaga sun tashi suna ta istighfari. Allah ka sa mu koyi da su. Shaidat bidhalika al-asaru sahiha, hadisai ingantattu sun zo sun tabbatar da cewa annabi baccin sa dan kaɗan ne. Wa ma'a zalika, tare da haka, faqad qala sallallahu alaihi wasallam, zaka ga manzo Allah ya ce inna aynaya tanamani wala yanamu qalbi. Kai, manzo Allah ya ce inna aynaya, inna aynayya, afwan, manzo Allah ya ce inna aynayya, idanuwa na guda biyu, tanamani, zaka ga su suke bacci, su suke rufuwa, amma wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta bacci. Yanzu kai, yanzu muna zaune da kai a nan, ka kaddar za mu yi ta karatu har la'asar, ga wani malami can yanda yake kwance a can baya. Kaga yanzu a kwanta abinka, ba ce ka tashi ba, kwanta. An gane yanda yake kwance a can baya, inda zai yi bacci har mu ji mun shari lokacin sallar la'asar ya zo, in ya zo sai ya yi me? Sai ya lula, saboda idansa da zuciyarsa sun yi bacci. Bai sani ba a cikin baccin sannan kila ya yi tusa ko ya yi wani abu, yarhamukumullah, haka ne ko? To amma shi manzo Allah an kaga yayi bacci, duk baccin da zai yi idansa ne suke rukuwa, amma zuciyarsa ba ta bacci, ba ta taba rabuwa da Allah ba. Shine ma'anan innahu la yughanu ala qalbi. Yace nakan ji zuciyata wani lokaci tana dan wani irin kaman fumfuna, nakan ji wani iri, in ji annabi. To wannan fumfunan manzo Allah yakan ga wato hadar Allah ce a gabansa, ba ta tsinkewa ko da yaushe. Da haka kullun linƙaya yake cikin sanin Allah, ai ta tafiya, ai ta tafiya, haka manzo Allah yake. Wa kana nawmuhu ala janibihi al-aymani. To daga cikin sifan baccin annabi, ko da yaushe baccin annabi yakan kasance ala janibihi al-aymani, gefen hannun dama haka manzo Allah haka yake kwanciya. An gane? Hannun dama manzon Allah yake kwanciya. Yace istizharan, annabi yakan yi haka ne ala qillatin nawmi, saboda haka yakan karanta bacci. In kana son ka dinga yawan karanta bacci, to ka dinga kwanciya a hannunka na dama. In kana kwanciya a hannunka na dama haka, to zaka ga baccinka yayi kaɗan, kana yin kaɗan zaka ga ka tashi. Saboda me yasa? Li'annahu alal janibil aisari, domin in ka kwanta ta hagu haka baka yi ta hannun dama ba, a hana'u bacci yafi daɗi. In kuma kana son ka yi bacci mai daɗi, ka gwada kwanciya haka ta hannun hagu, a hana'u yafi daɗi. Lihudu'il qalbi, saboda zuciya ta fi samun nutsuwa. Wa ma ya ta'allaqu bihi min al'ada'i, da abin da ya ta'allaka da zuciyarka na gaɓoɓinka albaɗina waɗanda suke cikin cikinka. Hina izin, a wannan lokacin in kana bacci ta hannun hagu ka fi samun wannan jin daɗin. Me yasa? Sai mala ya ce limailiha, saboda ita zuciya ta karkata ne ilal janibil aisari, a hagu take zuciya, ai a hagu take. To in ka kwanta ta hagu, zuciya zaka ga ta samu sukuni, ta nutsu, sauran gaɓoɓi ma za su samu sukuni, za su nutsu. Amma in ka kwanta dama, to takan yi haka kamar ta faɗo, zaka ji can numfashinka, yanayinka waɗansu iri, baka jin daɗi haka sosai, sai ka ga baka samu bacci mai yawa ba. To annabi da yake baya son yin bacci, shi sai ya kwanta haka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fayastadi zalikal istisqala, haka da annabi yake yi sai ya sa in mutum ya kwanta ta hannun dama, yastadi zalikal istisqala fihi wa daw, sai mutum ya samu gajiya da nauyi a cikin bacci. Wa idza nama an-na'imu alal aymani, amma in mutum ya kwanta a hannun damansa kuma mai bacci ya kwanta a hannun dama, ta'allaqal qalbu, zuciya za ta samu ta'alliki, zaka ga ta dan rate da wani abu, za ta samu gajiya. Wa qalika, zuciya za ta ji ta samu kunci, qalaq. Fa asra al ifaqata, sai kaga nan da nan mutum yayi sauri ya tashi, ba zai yi bacci mai nauyi ba. Walam yaghmurhu al istighraq, bacci mai nauyi ba zai kama shi ba saboda ta hannun dama ya kwanta. Da haka wanda yake so, misali kana son ka tashi sallan dare kai kaza, sai ka yi koyi da annabi, sai ka kwanta ta ina? Ta dama. In kuma kana son ka yi bacci mai daɗi amma ba ka yi koyi da annabi ba, kuma ka kwanta ta hannun hagu. Ya rage maka, sai ka zaɓi wanda kake so. Amma ba wai ana cewa kwanciya a hannun hagun laifi ba ne, an gane? Ba ana faɗan haka kwanciya a hannun hagun laifi ba ne, a'a, ana faɗan dai cewa ga abin da shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya saba yi. Kuma sai sa akwai kwanciyar da ba a san yin sa. Kwanciya biyu duka annabi ya hana su. Kwanciyar rigingine, ka ɗaga kanka haka ka kalli sama ka baje. Ko yara ne zaka ga mata musamman masu ƙananan yara jarirai suna sa su su yi irin wannan kwanciyar, ba kyau. In jariri an ga yayi wannan, a sa shi ko ta hannun hagu ko ta hannun dama, an gane? Haka kwanciyar rubda ciki, manzo Allah ya hana rubda ciki. Rubda ciki annabi ya ce kwanciyar shedanu ne. Haka shedan da ƴaƴansa suke bacci da albajiransa. Ya shiga masallaci ya ga wani daga cikin sahabbansa yayi rubda ciki yana bacci, ya taba shi da kafa ya ce kai tashi, ya ce yanda kake baccin nan haka shedan yake bacci, yayi rubda ciki. Da haka sai mu kiyaye, a daina barin yara an ga yara sun yi bacci rubda ciki ko sun yi bacci rigingine, a sa su ta dama ko ta hagu insha Allah. Na'am.
Allah ya tambaya ne.
Allah ya sa.
Shin ya halatta idan kamar Kirista idan zai je coci ka sai saka addu'a?
A bai halatta ba. Ya saka addu'a ya ce maka me? Ya ce Jesus ya maka?
Wani dama yake yi.
Wa ya ce ya halatta wani Kirista zai shi coci ka ce saka addu'a? Bai halatta ba. Bai halatta ba. Ai addu'an san ai ibada ce, ibadar sun kuma ita ce ibadar da mu musulunci ba mu yarda da shi ba. An gane? Amma kawai dan misali shi da kansa ya sa ka addu'a ba kai ka sa ba, wannan kuma shi kenan. Ba wani abu ba ne, ka gane? Amma kai ka ce in ka to zaka ce in ka je roƙa min Jesus ne? To kaga bai halatta ba, da haka ba daidai ba ne. Shi musulunci baya karɓan wasa irin wannan. Allah ya sa mu dace. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar irin sallah da rana, kamar an ba mutum wata nafila da ta neman falala, amma raka'a biyu ne kuma zai yi irin da hantsi. Shin za a iya yin wannan kuma dole sai huɗu kamar walaha?
Za a iya yi me?
Za a iya yin raka'a biyu?
Eh, za ka iya yi mana. Ba an ce ma raka'a biyu ba ne?
Eh.
Za ka yi raka'a biyun ka lafiya launi. Za ka yi raka'a biyun ka insha Allah. An baka wani addu'an neman kuɗi ne ga haram ma. Kuma ya gwanda ba mu kira su su zo da yawa. Eh, a yawaita yin sallah, a yawaita yin sallah, a yawaita yin addu'o'i, a yawaita yin addu'o'i, a yawaita yin addu'o'i, a yawaita yin addu'o'i. Allah ya sa mu dace. Barka annabi wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.